Ke karama ci har yanzu na yanzu duk abin da kike miki ba ki kalli muhimmancin sa ba? To ba za mu ki auren ba. Nace ba za mu ki auren ba. An ki aure da ke din. Tashi ki bani da haka ne.
Ƙanwata, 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 jinin jikina.
Laure! Laure! Kaka garinya malam wani. Laure!
Na'am baba.
Me kike ne? Zo!
Gani.
Laure, ki kada kunne ki ji abin da zan gaya miki. Wannan zirga-zirgar da mutane suke mun a nan gidan ya ishe ni haka. Amma da gidana ko kamar gurin dawafi. Wannan izo itafi, wannan izo itafi. To wannan shigantaka a nan gidan da bana daga wannan daga yau ta iyaka. A wannan wata, kin ga yau shine farkon wata. Ke fito da saurayi kafin ƙarshen wannan wata. Kina ji na? Ki fito da saurayi kafin ƙarshen wannan watan, Laure. Idan baki fito da saurayi ba wannan duk na kamo zan haɗa ku da shi.
Baba, ba za a yi haka ba. Ka yi haƙuri zan.
Ai tabbacin ba za a yi haka ba, ki fito da saurayi, amma midin baki fito da shi ba, abin da na yanka shi zaki ci. Kina ji na? Tashi tafi.
Malam, ina wuni? Ina gajiya. Aiki. Malam, daman ƙaran yayana na kawo maka. Samari suna zuwa gurina sosai ba wannan ba. Duk wanda ya zo sai ya kore shi, duk wanda ya zo sai ya kore shi. Ni kuma yanzu na samu wanda nake so. Shi ma kuma yana so na, kuma ya ce shi bai yadda ba, ya kore shi. To shi ne na duba na ga duk garin nan kaga mu marayu ne.
A gaskiyar magana bai kyauta ba. Ai ita mace ba da wata kima in ba ɗakin mijinta. Ba ta da wata daraja in ba ɗakin mijinta. Kuma tun farko ma ni ina ganin kamar kin yi laifi a wajena. Ai wannan ba al'amari ne da ya kamata ki bar shi tsakanin ke da shi ba. Ba al'amari ne da ya kamata ki bar shi tsakanin ke da shi ba, al'amari ne da ya kamata tuntun idan abu ya gagare ki, zo ki tuntuɓe ni ki sanar da ni a kiransa a masa magana. To yanzu idan kin ce masa ina neman sa, baki da wata matsala?
Zai zo in Allah ya yarda.
To ki gaya masa, ki ce masa ya zo, ina son ganin sa.
To shi kenan. Na gode.
Lauriya, Lauriya, Lauriya manyan mata. Kwana biyu ban haɗa dandali ba, na ce to ko ba lafiya ba, bari na zagayo dai in ji me yake faruwa, Lauriya.
Ban ga damar zuwa dandalin ba ne shi yasa. Saboda ba na son in ganka a gurin.
A'a, Lauriya, nake miki magana ta soyayya da kalami mai daɗi. Kina mai min da munanan kalamu. Haba Lauriya. Hausa fa sun ce yaba kyauta tukuici. Ko baki san da haka ba ne?
Ƙarya kake yi. Bara in gaya maka, ƙaryarka ta ci ƙarya. Duk abin da kake so yana tare da kai. Kana ji na da kyau?
To bari in gaya miki ji Lauriya. Duk garin nan bayarin da ya fi ni gata a ƙauyen nan. Babana yana da gona 25. Ke iya gona ta kaɗai bari in sanar da ke buhu 35 nake nomawa. Saboda haka Lauriya, ko kin ƙi ko kin so dai dole ki ce da mijin iya baba. Ni ne dai masoyinki na asali. Ni ne wanda na dace da ke.
Ni ne nake ƙaunarki tsakani da Allah, kuma da ni kika dace, wancan da kike so baki dace da shi ba. Ehe, aha, ki jiki a gidana ne zaki hey da madara. Aha. In gaya miki gonarsu ma da ke alfahari da ita da yake noma ba tasu bace, ta mai gari ce. Lokacin da suka zo garin nan aka ba su aro. Muna da tarihin komai. Ahe, ki hani mun sani duk abin da yake a cikin karkarar nan, mun san komai da labarinsu a hannunmu. Ato.
To ni bari in gaya maka da kake cewa wai ai mai gari ne ya ba su gona, to ai a baka gonan ma arziki ne, bara in gaya maka. Kuma ni na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin aure ka, saboda haka wai kana zancen wani kuna da kaza kuna da kaza, ko miliyan kuka tara, bari in gaya maka ba abin da ya dame ni da arzikin ku. Ka je can ka karata, amma ni daga yau kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan a matsayin zance, kana ji na? Ba ni ba kai, ka shiga hankalinka. In kuma baka ji ba, to wallahi tallahi zan sa ba sai na gaya maka ba, dan na fi ƙarfinka.
Lalle za a haifi ɗan da ba ido. To ai ke baki sani ba. To idan ba sai na zugo mai gari an kore ku da garin nan ba, Allah ya tsina. Ai gidan da kuke ciki ma ai ba naku ba ne.
Ka dalla gafara, ni kawai ka ƙyale ni, ni fa ba ta kai nake ba, ka ishe ni da surutu. Ka sa kawai ina cikin cin tuwo na na zo na rufe shi, wallahi in kuda ya faɗa min wallahi Allah kuwan sai ka sani, aikin banza kawai.
Hey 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 hey, Lauriya, ni kike gaya magana? Ni kike gaya wannan maganar, Lauriya? To duk ƙauyen nan da kike takama akwai wani yaro matashi da yake da gata irin nawa? Ni da nake da gona da nake noma buhu 30. Duk wanda kike saurara in ba ni ba shirme kike yi, ba su da komai. In ba shirman banza da kike ba, ba su da komai. Ko gonan ma ba su da ita, can nake nomau suke karɓa ma. Kowa ya san duk garin nan babana ne yake da gonaki da yawa, mu muke ba da aron gona ma a noma. In baki sani ba, kuma duk bala'in ki sai kin aure ni, ba yadda zaki.
Na tura ne na ce a kiranka.
Na'am malam.
Kanwarka ta zo ta same ni. Ta gaya min duk irin halin da kake ciki na irin hana ta samarin da za ta yi magana da su don ta samu ta yi aure da kake yi. To magana gaskiya, idan ba ta yi aure ba, aiki kake so ta shiga gona ta je ta yi maka? Roro za ta yi maka? Ko huɗa ko noma kake so ta yi maka? Da wani dalili tana ƴa mace ba za ka bar ta ta nemi mijin da za ta aura ba? Wata kadara ce ita, ko jaki za ka mai da ta ka riƙa hawa kana zuwa gona da ita? Wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Mace ko a ina take, ko wacce ce ita, ba ta da mutuncin da ta wuce, ba ta da mutuncin da ta wuce ɗakin mijinta. Martabarta da ƙimarta ta shiga cikin ɗakin mijinta. Kai yanzu ba abin farin cikin ka ba ne ka wayi gari ka ce ga ƴarka kuna tana marainiya. Kai yanzu ba abin farin cikin ka ba ne a ce gashi ƙanwarka kuna marayu, a ce gashi yau ta samu wanda yake santa, ta ya aure ta, tana cikin gidansa, bai fiye maka rufin asiri ba. So kake ta riƙa yawo a titi sai ka ce akuya. To ko akuya arziki ai akwai cikin gidan da ake ajiye ta da tilken da ake daure ta. To abin da nake so da kai, maza ka janye wannan al'amarin naka da kake shi wanda baka da wasu hujja ko wani dalili akai. Kana sauran abin da nake ga maka?
To mala, wato ya ɗauka wani batu ne da ba a kira ni akai, amma mala, a gaskiya maganar Larai ni ban shirya gaskiya in bar ta aure ba malam. Ban shirya na bayar da aure ma wani Larai ba.
Baka buƙatar ka aure da ita. Kawai baka buƙatar ka aure da ita. Wannan shine hujjarka. To tunda baka saurara ba kuma baka yarda da abin da na ga maka ba, tashi ka je.
Malam, godiya nake, na gode malam.
Ba za na aurar da ke ba, ba za a cutar da ke ba.
Me zan gani haka? Wannan fa alamar ciki ne. Larai, ciki kai? Ciki kika yi, Larai?
Duk ba kai ka jawo ba.
Ni na jawo cikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na jawo cikin, Larai? Kina cikin hayyacinki kuwa? Kika yi ciki, Larai?
Ba za na aurar da ke ba.
Ba za a cutar da ke ba.
Ko ma menene ai duk kai ka ja.
Larai.
Zan iya jurewa ba.
Larai.
Ƙanwata, ƙanwata,
Subhanallah. Ciki.
ƙanwata, jinin jikina, damuwar ki ba zan iya jure mata.
Larai.
Jinin jikina.
Wato mala daman gunka na zo. Game da maganar da muka yi kwanakin baya. Mala, da farko ina ba da haƙuri. Amin haƙuri, amin afuwa mala. Wato na gane cewa abin da ka faɗa min shine gaskiya mala. Abin da ka faɗa min shine gaskiya saboda na tafi gida na yi ɗan mafarki mala mummuna game da wannan kamantawa Larai. Abin da ke tafiya shine mala, wallahi mafarkin da ba mai kyau ba ne. Saboda gani ne wannan kawatawa wai ai mata ciki. Ciki da aka mata kuma ba gidan aurenta ba. A nan gidan ma aka mata ciki mala. To ina neman sani akan mafarkin nawa.
To da farkon farawa ni ban da wata matsala ko damuwa dangane da ka zo wajena a wancan karan na baka shawara kuma baka yi amfani da ita ba. Ban da wata damuwa. Sai magana ta biyu. Wannan mafarki da ka yi, daman a ƙa'idan mafarki a shari'a addinin musulunci kala uku ne. Akwai mafarkin da yake daga Allah ne. Akwai mafarkin da yake shaiɗan ne yake haifar da wannan mafarkin. Akwai mafarkin da yake kai da kanka zuciyarka take wasu wani abu ta haifar maka da wani abun da ka gani a cikin mafarki. Sannan kuma da dai nassin haka dai a cikin ayar ana akwai hujjar cewar idan ƙarshen zamani ya zo mafarkin mumini ba za ta zama ta yi ƙarya ba, ma'ana ba za ta kusa ta zama yi ƙarya ba. Ma'ana abin da ake nufi shine za a riƙa samun bisharatu a cikin mafarkin mumini kan cewa abu kaza a yi shi zai yi amfani a rayuwar da ake da ita, ko kuma abu kaza kar a yi shi zai zama cutuwa a rayuwar da ake da ita. So haka ne abin da na fahimta a wannan mafarki naka, ka yi sauri ka koma waccan shawarar tawa ta baya da na baka wacce ba. Yarinyar nan ka ba ta dama ta nemi wanda take so ka aurar da ita, tunda haƙƙinta ne in ta balaga a aurar da ita. Inda mahaifinku yana da rai, shi ne yake da haƙƙin da zai aurar ita kuma ba zai batta ba sai aurar da ita. Yanzu wannan haƙƙin ya tashi daga kansa shi da ya rasu ya dawo kanka. Kai shari'a addinin musulunci ta wuri. Saboda wajibinka ne ka nemi miji wanda ya cancanta ka bata aurar da ita, shine zai zame maka maslaha a rayuwarka. Fakat.
To ina godiya mala, ina na kasance mai godiyan Allah da. To mala, ka san wato magana aure da wannan yarinya, na amince zan aure da ita. Amma ni nace zan aure da ita bisa sharadi mala. Saboda ba in dai miji zai kuntata mata, ni zan raba auren ko yana so ko baya so.
To duk wannan wahalar da kanka kake yi Muhammad. Duk wahalar da kanka kake yi, babu auren da za a yi a duniya a ce za a kafa sharaɗin a cutar da mace a cikinsa. Babu shi. Ba a kawo maganar cuta a lokacin da za a yi aure. Idan ka aurar da wannan ƙanwata ka komai son da kake yi mata, to shi mijin da ka auren masa sai ya da ita sai ya dawo ya fi ka santa. Saboda gaba ɗaya shi abin da za ta zama ita wata nau'i ce na wani abu a cikin danginsa gabaki ɗaya. Ita ƴa mace a gidansu ba ƴar gidansu ba ce. Gidan mijinta shi ne gidansu, amma ba gidansu ba. Saboda haka in ka aurar da ita tamkar siyar da ita kai. Saboda haka wannan ba wata matsala ba ce, ka daina kawo irin wannan maganganun ba.
Wato mala, bana so abin zai taɓa wannan yarinyar.
Babu komai, duk haka mai yiwuwa ne. Da farko kuma duk abin da ya shafi wannan ci auren ƙanwarka tunda mahaifinku ya rasu, to ni na bayar da kaina in an tashi auren sana a ciki za a yi komai tare da ni. Kuma duk lokacin da ka yunƙura kana da shawara za ka bar ƙauyen nan ko za ka zauna a ƙauyen nan ko za ka zauna a ina ne, duk wata shawara ma dai nan gaba ƙofa buɗe take, ka zo ka nema gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni zan gaya maka.
To shikenan mala, nagode. Abin addu'a shine Ubangiji Allah ya bayyana mata miji na gari. To mala, kuma a ƙarshe mala, ni ganin nake ma wannan yarinya za mu koma birni da zama. Saboda mala nan zaman kauyen gaba ɗaya Dai ba yayan nan ba nan suke mun rasa su. Ina son yanke shawaran koma birni da zama. Ina godiya malam. In Allah da kafin na yanke shawara malam zan zo wajen ka. Na gode shi.
Ƙanwata, ƙanwata,
Alhamdulillah.
Ya kwana.
Malam, ba za ka bar gona ta zauna lafiya ba.
Wala to wala. Yanayin ya zama sai da haka.
Sai da haka.
Wallahi Allah.
Wallahi sai an sunkuya.
Wallahi Allah.
Sai an sunkuya, mu ba mu da ƙarfin bayan da za mu sunkuya ai kullum a cikin takaici ne.
To ya za a yi ma. Allah ya ƙara lafiya.
Amin da Rasul.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin saboda amin.
Allah ya ƙara lafiya. Masha Allah.
Wato so tari in ka zo kafin mu rabu sai nake son in baka wani labari.
Na'am.
Ina yaran nan marayu?
Eh, wannan su bi mace da namiji ne da aka bari, ni manta sunan su nake, ba na iya riƙe sunan.
Ɗayan shi namijin shine Muhammad. Ita kuma budurwa ita ce Larai.
Gaskiya ne haka yake.
To yarinyar nan tana da hankali mana. Ganin cewa ni ne a karkarar nan tamu ni babba ne, kuma tana ganin girman nawa. Sai ta zo ta same ni ta ce da ni tana da matsala da yayanta. Wai duk lokacin da wani iganta ishe yana santa. A'a, wai wannan mutumin a wajen yayanta kuma abokin rigima ne.
Mai ƙaunata ta?
Sai na ce to idan kin je ki turo min shi. Ki zo ya same ni na kawo nasiha ne masa sai ya sa kafa ya bare. Ya ce shi ba yanzu zai aurar da ita. Shi ba yanzu zai aurar da ita ba. Shi kaza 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 ta faɗa maganganu. Na dai haƙuri saboda girma na da nake da shi ba taya shi zan yi.
Allah gafarta malam. Yanzu anya mutum kuma a ce ka samu mai ƙaunata ka. Abin ya zama kuma gaba. To yanzu malam, waccan wutar fa irin ta ce a gindina fa. Irin ta ce ta babba kowane ta kamo ni. Yanzu ina da yarinya. Ta wuce mizanin aure. Ba masoyi. Amma shi gashi ya samu mai son amma ko su yake. To wannan fa zuwan da ne zuwa ne ka taimaka ka taya ni da addu'a malam. Domin yarinyar nan farkon watan nan na zaunar da ita. Na gaya mata na ce lalle ta fidda masoyi daga farkon watan nan zuwa ƙarshen wata. Amma fa in bata fitar ba duk wannan rarin shi zan maka mata shine nata. Na ce zan zo gabanka in shaida maka wani abu ka taimaka ka taya ni da addu'a.
Amma fa duk da haka ne.
Allah ya kawo fita. Duk da haka na zo gabanka in shaida maka wannan bayani domin ka taya ni da addu'a in samu fita malam.
Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya kama fita.
Allah ya sa malam.
Allah ya aura mana da su. Allah ka ba mu yadda za mu yi da su.
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi, na gode malam. Kuma duk in ma da yauran wani abu zaka je ni zaka gani malam. Na gode.
Ba za na aurar da ke ba, ba za a cutar da ke ba, damuwar ke ba zai.
Baba, ina wuni?
Eh, lafiya ba gajiya.
An wuni lafiya? Ai daga gidan nake baba, sai aka ce mun ka dan shiga jeji na.
Eh wallahi na dan je samo ka abun wuta ne.
To dama baba wata magana ce take tafe da ni.
To me yake faruwa?
Wallahi baba ina neman izinin auren Laure ne.
Lauratawa?
Ƙwarai kuwa.
To.
Wallahi baba in dai har Allah ya sa ka aminta zaka bani Laure, ni na ma alƙawarin kyautar gona kai har ma da buhun hatsi 20.
Allah yaro.
Ƙwarai kuwa baba. To ai ka san babana ne sarkin noman garin nan. To shi sa na ga da arziki a garin wasu ai gara a garin mu ko?
Eh gaskiya yaro kai daidai.
To shi sa na zo na ce bari in zo in same ka. Na zo gidan suka ce min ai ka shiga jeji nemo kara.
Turo magabatan ka yaro.
To ka amince?
Na amince yaro. Ai kamar an baka ka ji yaro.
To shi kenan baba. To madalla madalla baba, nagode nagode madalla madalla baba.
Na gode, na gode yaro. Allah ma albarka, Allah ma albarka.
Madalla.
Ikon Allah.
Daga yau na zama angon Laure.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Daga yau na zama angon Laure.
A'a, kai ikon.
Daga yau na zama angon Laure.
Kaga ana zaton wuta a makera.
Larai? Me shi ke saya nan? Ba na fara baki sai kayan ki tafi ba?
Ni yaya gaskiya tun da ka faɗa min abin nan ya ɗaure min kai, yanzu idan mun tafi ina za mu je?
A? Ban san ina za mu je ba. Duk faɗin wannan duniya ce babu za mu tafi? Nawa ne suka tafiya? Wai ina za mu tafi? To na riga na yanke hukunci ba za mu zauna nan garin ba. Kin gane maganar nan? Na riga na yanke hukunci ba za mu zauna a nan garin ba. A yau wannan zaki tattare kanki mu tafi. Ke kina magana ce wai ina za mu tafi? Ni na san hanya ko me kika sani ke? Ki je ki tattare kanki mu tafi nace.
Ƙanwata, ba za na aurar da Ke ba, ba za a cutar da ke ba. Damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Ƙanwata, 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 jinin jikina. Ba za na aurar da ke ba, ba za a cutar da ke ba. Damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Ƙanwata, ƙanwata,
To Lare, ni ya zan da ke yanzu? Lare, goya ki sanya baya? Ni ba tafiyan nan nake, Lare. To kuma ke da ba ke zo gona baki aikin komai? Kada ki manta fa jiya fa kwance na barki. Ni ne fa nake zo gona na ɗauko gero na ɗauko dawa. Kuma jiya ki fa kwance ma aikin me kike, Lare, da zaki gaji? To yanzu ai haƙuri, kin gane maganar nan? Yi mun haƙuri ko? Yi dare na gani. Yi dare.
ƙanwata, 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 jinin jikina. Ƙanwata, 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 jinin jikina. Ba za na aurar da ke ba, ba za a cutar da ke ba. Damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Muna son mu fara kallon mai gari tukunna.
Ok, to mai gari yayi tafiya. Ni ɗansa ne kuma wakilinsa ne. Zan iya ba ku guri ku zauna, idan ya zo sai a masa bayani.
Mun shiga godiya muke.
Da sanunku da zuwa, sanunku da zuwa.
Mun gode. Lare, zo mu.
Bismillah mu arasa.
Da ke ba, ba za a cutar da ke ba. Damuwar ki ba zan iya jure.
Larai. Kin ga dai da muka zo ko? Kin ga dai duk wannan tafiya da muka yi daga wancan kauye zuwa wannan kauyen. Duk saboda ke muka wannan tafiyar. Kin fi kowa sani saboda ke na bar wancan kauye na zuwa wannan kauyen. To Larai, ni abin da ina so da ke. Magana aure da ke da wancan kauye ba zan aure da ke ba. Su faɗi komai a kaina. Kin gane? Su faɗi komai a kaina, duk wani mijin da ya zo ya samu ƴan matan garin nan gabaki ɗaya ce lalle sai aure da ke. Ni ba zan baki mijin da wani zai baki wahala ba. Na san maza da suke. Kina
To ni yanzu yaya, ni yanzu ya zan yi? Kowa sai aure ake mata, duk ƙawayena da an musu aure, ni ka ƙi kai min aure.
yanzu ke Larai, duk abin da nake saboda ke baki gani ba? Yanzu magana mutane kike bi? Yanzu kin goyi bayan mutanen gari a kaina ni a zama ɗan uwanki. Kada ki manta ba ke fa amana ce kuna fa. To shikenan. Yanzu ke ake sa miki?
A min aure.
A miki aure? To babbar magana. To Larai, a gaskiya ko zan aurar da ke sai bisa sharaɗi. Sai na ɗora sharaɗi saboda duk wanda zai aure ki sai bisa sharaɗi. Saboda duk mijin da zai aure ki sai ya min alkawarin cewa ba zai karya min wannan sharaɗin ba. Kina ji na? Sannan duk wanda ya musguna miki, wallahi ni a ranar zan iya kashe auren nan. Ko mun san da kuke a junanku. Idan har ya musguna miki ke, saboda ni ba zan taɓa yadda abin zai taɓa ki ba. Saboda sai na kalli wannan mijin, sai ya zo na sa masa wannan sharaɗin tukuna, ya aminta da cewa iya zai aure kanwata, sannan zai bi wannan dokoki. Kina gane magana? Fushi ma kike mun? Fushi kike mun? Ke kuma da hankali ki nan ba gari muke ba. Kina ji?
Ba za na aurar da ke ba, ba za a cutar da ke ba. Damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Ƙanwata, Ƙanwata, jinin jikina.
Ya gari?
Ya aiki sanda zuwa.
Yawa mai dala mai gari yana nan kuwa?
Mai gari baya nan wallahi, yayi tafiya, amma Allah ya yarda kwanan nan zai dawo.
To ikon Allah. To ba dala idan ya zo a ce masa na zo ban same shi ba.
Ko saƙo ne da kai aka bara ajiye masa ko za ka dawo dai?
Eh to sai dai in ya dawo din zan zo insha Allah. Ba ihu kai ne a gida?
Eh, baki muka yi wannan, ita da ɗan uwanta suka zo, kwanan su ma biyu na sauke su, amma in yanzu za a yi masa bayani.
To ba dala idan ya zo a ce masa na zo ban same shi ba.
Malama Lare, barka da. An yi lafiya a gida?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Madalla. To da farko dai suna na fi kuma ni jikan mai garin garin nan ne. Don wannan ƙasa ta mu ci. In Allah ya da kuma zan ba ku kulawa 100%. Kuma na yaba tarbiyyarki da ladabinki da biyayyarki. Sakamakon haka na ganki gaskiya na ji ina ƙaunar ki. Fatan zan samu abin da ke so daga gare ki.
To ni dai ka ga ni marainiya ce. Kuma ni yayana da shi muka zo garin nan. Ni ba ni da ikon da zan yanke wa kaina hukunci. Ka je ka sami yayana, duk hukuncin da ya yanke sai ka dawo ka gaya min, babu matsala.
To shi kenan, ba wani abu. Zan je samu yayan naki, in ya so duk abin da yake ciki, in so zan sami kin faɗa miki.
To shi kenan.
Na gode.
Ni ma na gode.
Malam, barka dai.
Barka dai. Barka lafiya kalau.
Kana lafiya? Ya gida?
Ya gaji a gida?
Ya bakunta kuma?
Alhamdulillah.
Da fatan dai komai lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
To masha Allah. Wato da farko dai sunan Alhaji Faruk.
Wato alai.
Eh, nan gida kamar gidanmu ne. Tunda akwai wata alaƙa mai muhimmanci tsakanina da mai gari.
Gaskiya ne.
Ran nan na zo neman sa lokacin baya nan kafin mu gama magana da ɗan gidan mai garin.
Eh.
Sai na ga wata yarinya ta gitta, sai na yi tambaya akan ta, aka ce mun ƙanwarka ce tare kuka zo.
Oh, Larai kenan.
Eh, Larai.
Eh, hakika kuma.
To shine nake cewa nake tunanin zan zo nemi izini a gurinka inda hali in ɗan zo zance ko da bayan kwana 2 ne inda yiwuwa ne a ɗaura mana aure.
A saboda duk wanda zai neman auren kanwarka ko kuma ɗiyarka, ai ya so ka ne da alheri. Saboda haka kamar yadda shi ɗan mai gari maka magana cewa mu baki ne, ƙwarai da gaske mu baki ne. Sannan wannan yarinya da ka gani Larai, hakika kanwata ce. Eh, amma mareniya ce saboda babu uwa gunta kuma babu uba. Saboda haka ni yanzu babu zan faɗa maka, zan zo na yi tunani akan wannan maganar. Sai ka bar nan da kwana 2 idan muka tattauna da ita, sai mu ga abin da Allah ya yi, Allah zai yi. Idan kun daidaita kanku da kai da ita, daga nan Allah da ba zai gagara ba. Saboda haka ba mai shi Allah ya saka da alheri. A ban nan da kwana 2 ne tunani akan wannan.
Ba za a cutar da ke ba, damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Kanwata, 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 kanwata.
Sai da farko dai sunan Alhaji Faruk. Wato a zahirin gaskiya tun ranar da na zo nan gidan shi nan inda kuka sauka, ni ina yawan zuwa gidan sakamakon ina da alaƙa mai ƙarfi tsakanina da mai gari. Na zo neman shi ne dama in kawo gaisuwa, sai na haɗu da ɗan shi yake gaya min cewa baya nan. Sai na ga kin ɗan gitta haka da robar ruwa a hannunki. Sai na tambaya a kai aka ce min ai ku baƙi ne zuwa kuka yi. Daga nan dai aka min iso gurin shi ɗan uwanki. Sai yake gaya min cewar shi ba matsala ba ne a gurinsa, amma in je in same ki idan Allah ya sa mun daidaita, to duk wannan abin komai zai zo da sauƙi.
Haka ne. Ka ga ni marainiya ce. Ba ni da ikon yanke hukunci. Amma ka je ka samu yayan nawa, duk hukuncin da ya yanke duk ɗaya ne, ba matsala.
To Allah sarki, ba matsala insha Allah zan je in same shi, duk da dai na same shi amma zan iya zuwa in ƙara kuma in same shi.
Kanwata,
Zahirin gaskiya na je na same ta mun yi magana, na faɗa mata kamar yadda ka gaya min cewa in zo in same ta. Sai ta ce min ita ba matsala ba ne a gurinta. Tun kamar yadda take mareniya, kai ne uwa, kai ne uba. So duk hukuncin da ka yanke a kanta ya zauna.
To shikenan. Alhaji Faruku, da farko zan kasance mai godiya, kuma dama haka ake so. Tunda dai kun je kun daidaita da kai da ita, ka san yanayin aure yanzu babu auren dole. Sai an yi wa yarinya magana, ta yi magana da shi wanda ke santa, idan suka sun daidaita kansu, daga nan ne manya za su shiga. To, abu na biyu, duk da cewa ni ne wan wannan yarinya, ni nake da akala na janta kuma sannan ba ta umarni da duk abin da ya kamata a yi. To, ni kuma a nawa tunanin ina da uba, wanda shine mai gari, ya ba mu gun zama, babu zan ce masa Allah ya saka alheri, ya soke mu a nan. Shi kuma ya kamata in je same shi mu yi shawara da shi akan wannan maganar. In faɗa masa gashi da muka yi da kai, shi ma dai kamar uba ne gunka.
Gaskiya ne.
Saboda haka a yi magana da mu da shi, sannan mu ga me ya kamata a yi. Daga nan sai a yi magana, sai ka turo yayunka in Allah ya yarda.
Ok, to ba matsala insha Allah. Ni dai zan saurare ku daga nan zuwa ɗan wani lokaci.
Kanwata, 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 jinin jikina.
Masu tango. Ya kamata ya ɗan buɗe mun fuskar ko? Tunda dai duk wata 'yar guntu da hayaniya da 'yan kacaniya da ake da baƙi da sun riga sun tafi. Yawwa, ko kefa? Wato a zahirin gaskiya babu abin da za mu ce Allah Maɗaukakin sarki sai dai godiya da ya ba mu ikon kammala wannan taro namu, muka fara lafiya, muka ƙare lafiya. Muka ƙare lafiya. A ɗan uwanki ya bani ki amana, riƙe ki tsakani da Allah. Ina roƙon Allah da ya bani ikon cika alƙawarin da na ɗauka, ya bani ikon riƙe amana. So ni dai iyaka da 'yan guntattakin shawarwari da zan iya bayarwa, wannan kuma sai a hankali a hankali. Amma ban sani ba ko in kina da wata shawara za ki iya ba mu. Wai su ba su san cewa yau na shigo gida ba ne? Sai kira na suke a waya. Eh? Ai kamata ya sa ɗaga min ƙafa tunda dai yau aka kawo na ɗakin nan. Yanzu abin da ya kamata mu tashi mu je mu yi alwala, mu gode wa maɗaukakin sarki. Ko? Za ki je ki fara? To mu je tare? To bismillah.
Damuwar ki ba zan iya jurewa ba.
Wato a zahirin gaskiya idan da mu kaɗai ne muna yin abin da muka ga dama gidan nan, yanzu ba mu kaɗai ba ne. Na riga na kawo muku abokiyar zama, abokiyar rayuwa. Ga ta nan dai ita ce matata, kun sani. So yadda take matsayin matata yana da kyau a ce girman da kuke bani ita ma yana da kyau ku bata. Ku gane cewar zamana take a gidan nan. Ina fatan kun ji maganar da na faɗa. Ke kuma ƙanne ne a gurinki, ki ɗauke su tamkar uwa ɗaya uba ɗaya kuka fito. Idan duk wanda ya miki laifi za ki iya fahimtar da shi gashi gashi ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Ina fatan kin fuskanci ni. To Allah ya samu dace. Idan akwai wanda yake da magana a cikin ku zai iya yi.
Idan ma magana ta ita ce kan magana girki ne ba na ba dai.
Kai wai har cikin ka bai cike ba ne?
Wallahi.
To Allah ya kyauta. Ke fa Khadija?
Ni dai ya ka san bani da matsala. To, ka yi wa ya gargaɗi. Tunda dai ta zo kawai dai ka ƙoƙarta abin da yake mun ya daina.
Ba matsala, to Allah ya samu dace.
Tun daga anti nan ta zo za ta rama mu, ko? Yawwa.
To Allah ya samu dace. Na gode, za ku yi tafiya.
Tun bayan kun baro ƙauyenmu aka mun aure, to kuma da aka mun aure.
Ya kamata mu ke wuce wannan magana. Kin gane dan ka hanya ne.
Ba za a cutar da ke ba, damuwar ki ba zan iya jurewa ba. Kanwata.
Wallahi na mamakin ganin ki. Duk da yake ni kaina a cike nake da magana. Kai?
Allah Muhammad.
Kin san bayan bar mu kauye. In Allah da insha na riga na aurar da ita Lare ma. Yanzu haka yana miki batu tana gidan mijinta.
Dan girman Allah fa. Ko yanzu nake so in tambaye ka in ce ina Larai. Larai ta yi aure?
Kuma yanzu nan haka dama ita ta bukace ni, ta ce min da Allah tana son ta yi magana da ni. To zan tafi gidan na tanga in ji me ki tafi da ita.
To amma kuwa dai ya kamata dai a ce gaskiya na ganta. Saboda haka tun da dai gidanta zaka je in bi ka kawai mu tafi tare.
Ba matsala, duk da yake yanzu ke akwai uzurin zaki tafi ko? Abinda za mu yi shine sai mu sa rana da ni da ke, sai na raka ki na kai ki je ku gaisa.
To ba damuwa tunda ni ma ina nan kuma akwai waya, sai mu yi waya tunda ni ma ina gidan kawuna.
Ta mai canjin namba. Sai ki samu lambar ki. So sai mu magana wayan Allah ya. Ai yanzu ni ji ne ki babu da kai farin ciki ganin ki.
To gashi sai kai saving.
Duk da yake na san wata kila rabon wuri ne ya zo kan wani. Amma za mu tattauna waya ko?
To shikenan ba damuwa.
Zan kira ki Allah.
To Muhammad na gode sosai.
A yau makon Allah ya insha Allah. Kuma zan fara mata cewa mun haɗu insha Allah.
Kanwata, kanwata, kanwata.
Wai yau ka san ni? Na kira yaron na Al'amin za a ke shi wai ba zai je ba har da zagi na.
Alamin! Alamin! Zo mana. Saboda tsabar wulaƙanci a kira ka za a aike ka. Wai ka ƙi zuwa, sannan bayan ka ƙi zuwa har ka zage ta. To akan me za ka zage ta? Ka dalla fiyan baki da Allah. Duk aiken da za a yi maka akan me za a yi? Akan abin da za ku sa a cikin ku ne ba. Ko so kake a'a ta yafa mahaifi ta ta so muku abin da za ku sa a cikin ta so kayan cefane ko wani abu da za a dafa abinci. Ko kuma ta leƙa wata kira yaro ko? To sai me dan an kira ka waye kai? Ko akwai wanda ya kai ka cin abinci a cikin gidan nan ne? Akwai? To amma shi ne za a kira ka ki zuwa? To dama wani abu. Za ka ji na gan ka zama gatan nan dan in tuɓe wallahi mu da kuɗi da kai a cikin gidan nan ba wani abin kunya sa dukan ya zama wallahi kai wasa. Next time wallahi ka sake wannan Allah sai na ja ma kunne. Ka ba ta haƙuri.
Haƙuri.
Sai a kiyaye gaba.
Kanwata, kanwata, kanwata.
Kunya me?
Da yau na je asibiti ne na ga likita sun ce min wai ina
Ina da me?
Ba zan iya jurewa ba.
Barka da harka baba.
Barka da Muhammadu, ina gajiya.
Ana lafiya? Lafiya kalau baba. A da farko baba ni sunana Muhammadu. Muhammad nan ni ɗan kauyen nan ɗan kauyen Boyi.
Garinmu za ka ci.
Saboda haka a nan kauyen ni ne ɗan marigayi Malam Sale.
To, na gane.
Yawwa.
Na san Malam Sada ai.
Yawwa marigayi. Ai to ni ne ɗansa babba.
Ɗansa ne kai?
Ko dai haka aka yi baba. Kauyen mu ɗaya.
Na gane.
Inda kenan ita ma wannan 'yar wajenka Laure.
Laure, eh na sani.
Eh, saboda ita ta kwatanto min gidan yanzu.
Gaskiya ne.
Wato abin da yake faruwa ba da mahaifinmu ya rasu ina da kanwa Larai wadda muka baro kauyenmu muka zo yanzu ne mata sanadiya aka aure ta a nan birni. Yanzu tana da aure a nan birni. To ta kira ni a waya ta sun samu dan matsala da mijin nata. To zan tafi akan hanya kuma sai muka haɗu da ni da ita Laure.
Allah sarki.
Sai na ce ni mamakin ganin ta nan birni, ta ce min ai a nan tana da kawu mai suna Alhaji Umar.
Haka ne. Ni ne.
Yawwa, sai cikin bayani cewa ai yanzu ta yi aure ma har auren nata ita ma an samu an rabu.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, sai na ce mata to ni ma daman dai na aure da kanwata ta Larai a nan. Muka gaisa sai na ɗauki ita namba ɗinta. Daman can ba mun san juna da inda ta sosai. Saboda haka ina son mu daidaita. Ne mata magana ta ce ba matsala. Na zo na same ka Yadda ka faɗa haka za a yi.
To idan dai na fahimce ka Muhammadu, da can ka so Laure tun kafin ta yi aure. To kuma har Allah cikin ikonsa ya sa ta yi aure. To ka san ita soyayya wata aba ce a rai take a cikin zuciya. A duk lokacin da Allah ya sa mutum ya zo yana son abu ko kuma ya so shi, baya fasa son sa, wannan son baya gushewa.
Insha Allah baba.
To na gane a yanzu dai Laure kusan zan iya ce ma ta gama idda. Kuma tunda Allah ya sa ka zo ka nuna cewa za ka yi kome, to wannan Laure yanzu ni ba zan mata tilas ba. Da dai da tana budurwa mu muke da zaɓi mu zaɓan mata miji. Amma yanzu tunda ita bazaura ce, ita za ta zaɓo wa kanta abin da ya fi dacewa da ita. Don haka ka je ka samu Laure ku tattauna, in kuka daidaita, dama ni ne mai ɗaura mata aure. Abin da kuka daidaita kuma ta zo ta nuna ta amince da kai, babu matsala. Abin da take so shi za a yi mata.
Insha Allah mun riga mun daidaita da gida. Kawai ya kamata ka kuma da za mu.
Iya jurewa ba. Kanwata, kanwata, kanwata,
Kisan Muhammadu Aiko wanda yake can ƙauyenmu suka taso suka dawo nan shi da mahaifinsa. Kuma sannan yana da ƙanwa Larai.
Eh baba, na san shi.
Kina da masaniya zai zo nan gidan gurinki? Ko kuma kin turo shi ya zo nan?
Eh, ni na bashi namba ta kuma ni na kwatanta mishi gidan.
To shikenan, alhamdulillah. To ya zo kuma mun tattauna da shi, ya yi min alkawarin cewa zai dawo, amma tare da shi da manyansa domin kun yi magana. Kuma abin da na fahimta shine, tunda kina da masaniya ko kuma shi daman tun daɗewa can ya ce tun kina budurwa ya neme ki, to Allah bai yi ba. To kuma yanzu ya kome na neman da ya daɗa shigowa cikin masu neman ki. To tunda kin ba da dama kin ce ya zo, to alhamdulillahi haka ake so. Kuma ina fatan in wannan aure da zaki ya zama aure na ƙarshe da zaki yi, domin yin aure a fito a yi a fito a yi a fito ba hikima ba ne, ba kuma burgewa ba ne. Kin san ba za mu yi maki tilas ba, domin yanzu ke bazaura ce, ba aure ne na farko da kika yi ba wanda za mu ce dole sai mun zaɓan maki. Yanzu ke kika zaɓo da kanki, kina da zaɓi. To duba da hakan nake fatan za ki zauna lafiya kuma ya zamanto shine na farko shine na ƙarshe da zaki. Wannan shine daman sanadin da ya sa na kirawo ki. Ina fatan kuma kin ji bayanai na da neme.
To baba, insha Allah daga wannan shine na ƙarshe in Allah ya yarda.
Dama wannan shine sanadin da ya sa na kira ki.
kanwata, kanwata, kanwata.
Wato Laure, ni ba za a faɗa min wace take ba, sannan ba za a faɗa miki wane ne ni a gunki ba. Mun riga mun san junanmu da jimawa kuma mun daidaita kanmu. To abun farin ciki shine yanzu maganar biki za a yi. Tunda da yanzu an kira ki kin amince, ni kuma na amince. Kin gane maganar nan? Sannan duk da yake ni maraya ne, amma shi Alhaji Umar kamar mahaifi yake a gona. Shi ne ya shige mana gaba ya yi wannan komai hidima na biki. To ban sani ba me ya kamata a yi a ranar bikin nan.
Duk dai abin da dai za a yi dai kai ka sani kuma dai to ban san dai a gurinka ba, ni dai a gurina ai ba abu ba ne na farko ko?
To kamar menene?
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata. Kalar ki abun dubawa, ke ni zan yi ƙauna, ni gunki na miko ƙauna, ke ki muradin raina, kin mamaye dukkan raina, ke ki cikar burina.
Cikin wasu kai ne zaɓina, sirrina, gani a fadar soyayya, gunka na zauna, da alamun kai ne angona, a babin suna.
Kin yi daban a cikin mata da ke ni zan zauna, ki karɓi dukkanin kudurina, zo mu soyayya.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Na aminta da dukkan soyayyarki, a kauye nake 'yan mata yau gani a birnin sanki. Kin yi daban a cikin mata 'yan mata guna babu kamar ki. Babban buri na a yau ni dai gidanku na aika sadaki.
Eh, muradin raina ni kai nake jira, idan ga hasken wata lallai fa za a ga zara. Rayuwa tare da kan burina, akan ka na ɗora, baka da ja a cikin samari ni da kai zan yi soyayya.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
E soyayya burin mu, yau ni da ke mu haɗe kanmu. Fannin so an yi shaida babu kamar mu. To ki bani furar so in na karɓa ba mai zagin mu.
Eh, iyayena har dangina sun so auren mu, ko an so ko ba a so sai an yi auren mu. Kai daban a cikin samari, ga ka da kyan kalamu, kama mai dukkan raina har cikin sassan jikina.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Tabbas ke ce zaɓi na 'yan mata, gunki na furta dukkan kalmata. Kin mamaye har cikin zuciyata, ni bani barin ki komai rinsi komai wuya. Zo ki taho da takun kyasaita mai kyan alkunya, takun ki da daidai kin zarce mata fannin soyayya. Hakika in mata ni da ke san ba ma jayayya, don haka ni da ke a fannin so mun ɗauro niyya.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya, zo mu soyayya 'yan mata. Kalar ki abun dubawa, ke ni zan yi ƙauna, ni gunki na miko ƙauna, ke ki muradin raina, kin mamaye dukkan raina, ke ki cikar burina.
Cikin wasu kai ne zaɓina, sirrina, gani a fadar soyayya, gunka na zauna, da alamun kai ne angona, a babin suna.
Kin yi daban a cikin mata da ke ni zan zauna, ki karɓi dukkanin kudurina, zo mu soyayya.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Na aminta da dukkan soyayyarki, a kauye nake 'yan mata yau gani a birnin sanki. Kin yi daban a cikin mata 'yan mata guna babu kamar ki. Babban buri na a yau ni dai gidanku na aika sadaki.
Eh, muradin raina ni kai nake jira, idan ga hasken wata
Bani furar so in na karɓa ba mai zaɓi ne.
Eh, iyaye na har dangina sun so auren mu, ko an so ko ba a so sai an yi auren mu. Kai daban a cikin samari ga ka da kyan kalamu, kama mai duka raina har cikin sassan jikina.
Zo mu yi soyayya, zo mu yi soyayya, zo mu yi soyayya, zo mu yi soyayya 'yan mata.
Zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya, zo mi soyayya dan gaye.
Tabbas ke ce zaɓi na 'yan mata, gunki na furta dukkan kalmata. Kin mamaye har cikin zuciyata, ni bani barin ki komai rinsi komai wuya. Zo ki taho da takun kyasaita mai kyan alkunya, takun ki da daidai kin zarce mata fannin soyayya. Hakika in mata ni da ke san ba ma jayayya, dan haka ni da ke a fannin so